Taymiyyah kana abyad, Ibn Taymiyyah kana abyada, fari ne, sannan a'yana, yana da manyan idanu, yana da manyan idanu. Ci aswadar ra'si wal lihyati qalil shi, ba ya da furfura sosai, duk shekarunsa bai fura-fura a kansa ba, bai furfura da yawa a gemunsa ba. Ci sharuhu ila shahmati udhnai, yana da gashi wanda ya zo har zuwa kan abin ɗin bayan kunnensa, ya rufe masa bayan kunnensa. Ka anna ainihi lisanani natiqan, yana kallon ka idanuwansa kamar su ma harshe ne da suke da yake magana. Wato irin mutanen ne da in suna kallon ka ba a yi sa'a ba sai jikin ka kama rawa, duk ka kama ka rikici, ba su ce komai ba amma ji suke gani kake kamar wani faɗa-faɗa suke maka ko wani saboda kwarjini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan kwarjini. Kawo mutum gabansa tun bai ce ko ba ka ji mutum yana bari, yana bari, ce kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka, ba abin da zan maka. Ibn Taymiyyah kana abyada, fari ne, sannan a'yana, yana da manyan idanu, yana da manyan idanu. Ci aswadar ra'si wal lihyati qalil shi, ba ya da furfura sosai, duk shekarunsa bai fura-fura a kansa ba, bai furfura da yawa a gemunsa ba. Ci sharuhu ila shahmati udhnai, yana da gashi wanda ya zo har zuwa kan abin ɗin bayan kunnensa, ya rufe masa bayan kunnensa. Ka anna ainihi lisanani natiqan, yana kallon ka idanuwansa kamar su ma harshe ne da suke da yake magana. Wato irin mutanen ne da in suna kallon ka ba a yi sa'a ba sai jikin ka kama rawa, duk ka kama ka rikici, ba su ce komai ba amma ji suke gani kake kamar wani faɗa-faɗa suke maka ko wani saboda kwarjini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da irin wannan kwarjini. Kawo mutum gabansa tun bai ce ko ba ka ji mutum yana bari, yana bari.
To ƴan uwa, ku sani ku shaida wannan saƙo ne zuwa ga Dr. Sani Rijiyar Lemu. Dr. Sani Rijiyar Lemu, ka zauna kai istighfari dubu so dubu domin ka aikata mummunan laifi. Me mummunan laifin da ka aikata, Dr. Sani, shine ka fifita Ibn Taymiyyah akan Annabi. Ka fifita Ibn Taymiyyah akan Annabi. Saboda muna gaya muku al'umma, wallahi Wahabiyawa sun fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan manzon Allah. Kabiru Gombe ya fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan Annabi. Balalau ya fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan Annabi. Yahaya Jingir ya fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan Annabi. Haifan ya fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan Annabi. Sani Rijiyar Lemu ya fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan Annabi. Me yasa na faɗa muku wannan? Ku ji yadda Sani Rijiyar Lemu yake siffanta Ibn Taymiyyah, duk irin siffan da ainihin Imam Al-Hassan ya samo daga Kal, yace sa'altu khali Hinda ibn Abi Hala, irin siffofin da Kal nasa, ma'ana ɗan uwan mahaifiyarsa, ya yi masa, yadda ya siffanta masa ainihin manzon Allah, irin wannan siffan yanzu ga Sani Rijiyar Lemu yana siffanta Ibn Taymiyyah da shi. Abin da zai baka mamaki da ƙarshe da takaici da tabbacin cewa Wahabiyawa sun fi girmama Ibn Taymiyyah akan manzon Allah, a ƙarshen maganarsa wai sai yake cewa wai Annabi yana da irin wannan siffan ta Ibn Taymiyyah. Ba wai Ibn Taymiyyah bane yake da irin wannan siffan ta Annabi, a'a, Annabi ne yake da irin wannan siffan ta Ibn Taymiyyah. Kaga tashbihul adna bil a'la kenan. Akwai abin da malamai na ainihin balaga suke zo tashbihul a'la bil adna ko tashbihul adna bil a'la. Sai ya fara da ya fara gabatar da Annabi, to sai mu ce eh, wannan yana ganin girman Annabi fiye da yadda ke ganin girman Ibn Taymiyyah. Amma sai ya fara gabatar da Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shine a'la, Annabi shine adana a wurin su. Me ya faɗa? Wannan siffofin na Ibn Taymiyyah, Annabi shi ma yana da irin wannan siffofin. Dan Allah, me ka fahimta a wannan? Ibn Taymiyyah ya fi Annabi Muhammadu. Sani Rijiyar Lemu, ka zauna kai istighfari dubu so dubu. Kuma wannan abin da muke faɗa ya tabbatar ma da duniya Wahabiyawa sun fi ganin girman Ibn Taymiyyah akan Annabi. Domin akwai bidiyo na wani Balarabe wanda na sha sa muku bidiyon nan. Shin an tambaye shi hal Ibn Taymiyyah yakhta ko yakhti? Ibn Taymiyyah yana kuskure? Sai ce a Ibn Taymiyyah la yakhti.
Ibn Taymiyyah baya kuskure. Wa har rasul yaqta ko yaqta, annabi na kuskure? Sai ce na'am, annabi ya kuskure. A wurin shi aqidarsa Ibn Taymiyyah baya kuskure, amma annabi na kuskure. To yanzu ga Sani Rijiyar Lemu, duk siffofin da Hindu bin Abi Hala, kawun Imamul Hasanu ɗan Imamu Ali, ya siffanta mai, don wata rana shi kamar yadda Yaqubu bin Sufyan al-Habis ya rawaito daga Hassan bin Ali, ya ce sa'altu kali Hinda ibn Abi Hala, na tambaye kal, shine an ce kal kanun uwa, na tambaye kal ɗina ɗan uwan mahaifiyana, na ce wa kana wasafan an hilyati rasulillah, shi Hindu ɗan Abu Hala ya kasance ya iya siffanta manzon Allah, duk yadda tsarin jikin manzon Allah yake yana iya siffanta maka. Sai ce wa ana ashtahi an yasifa li min ha shay'an ata'allaqu bihi, ni ma ina da sha'awan cewa in je wajen shi ce siffanta min yadda annabi ke, saboda in rataye da wannan in ji daɗi. Yana zuwa sai ce mai fakana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fakman mufakkama, annabi ya kasance mai girma ne abin girmamawa, ya tala'la'u wajhuhu talalu alqamar lailatal badari, annabi fuskar shi tana yin haske yadda ka san hasken wata ɗan daren 14. Adwal min marbu, annabi sallallahu alaihi wasallam tsawo ne, yana da murabba'in tsawo, wa aqsar min al mushazzab, kuma ya ɗan yi ƙasa, shi ba mushazzab, abinda Laraba suke cewa mushazzab abinda bai yi oba wurin tsawo ba sannan bai yi gajere ba, shine average kenan, tsaka-tsaki. Wannan siffofin da Hindu bin Abi Hala ya siffanta wa Imam al-Hasan kakan shi Sayyidul Wujudi, duk siffofin ne yanzu wannan Sani Rijiyar Lemu ya ɗauka ya bai Ibn Taymiyyah. Abin takaici kuma a ƙarshe, maimakon ya ce siffofin nan na manzon Allah Ibn Taymiyyah na da kwatankwacin irinsu, sai bayan ya gama maganar shi wai sai ya ce wannan siffofin na Ibn Taymiyyah annabi na da irinsu. Wallahi akwai isa'atul adabi a wannan maganar, akwai isa'atul adabi a wannan maganar. Wallahi al'azimu, ya kai Sani Rijiyar Lemu, ka zauna kai istighfari dubu so dubu, domin ka nuna mana cewa Annabi Ibn Taymiyyah ya fi annabi a wurin ku. Abin da muke faɗa kenan. Yanzu Sani Rijiyar Lemu, yaushe ka taɓa zama a majalisin ka ka siffanta ma ɗalibanka siffofin annabi haka? Me annabi ya muku? Sani Rijiyar Lemu, me annabi ya muku? Duk alkhairin da annabi ya kawo, da walahu lam takhruj dunya min al-adami, ba dan annabi duniya da bata fito daga rashi ba. Amma yau zaka iya zama ka siffanta Ibn Taymiyyah da irin halittar jikin shi, amma ka kasa zama ka siffanta suran manzon Allah, ka kasa zama har ma ka mai da manzon Allah adana, Ibn Taymiyyah a'ala, har ka mai da manzon Allah adana, Ibn Taymiyyah a'ala. Ka gama siffanta Ibn Taymiyyah yana da gashi har fatun kunnensa. Wallahi duk siffofin nan in barin karanta muku ji, na annabi ne suka ara ma Ibn Taymiyyah, domin Ibn Taymiyyah shine annabin su. Eh, wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance akmalun nasi khalqan, ya fi dukkan mutane halitta, halittan annabi ta fi kowa kyau. Wa khulqan, ɗabi'un in ana maganar ɗabi'a ba mai ɗabi'a irin ta manzon Allah. Zazatin wasifatin, annabi ma'abocin cikakken zati ne, annabi ma'abocin siffa ce wacce ta fita kowa cika, an gane ko, sifatin saniyatin madaukakiya. Marbu'ul qamati, annabi yana da murabba'in tsawo, a tsaye yake tab. Annabi Muhammad tsayayyen namiji ne, babu tankwara a jikin manzon Allah. Abyadil launi, manzon Allah fari ne da ma'anar fari. Musharraban bi humratin, farin annabi an cakuɗa shi da wani jaja-jaja haka yake Muhammadun Rasulullah. Wasi al-ainaini, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai shimfiɗaɗɗen idanu ne, idanun manzon Allah suna nan a shimfiɗe. Aka lahahuma, sannan baƙin baƙi ne yadda ka san an sanya kwalli, baƙin cikin za ka gan shi baƙi ne wuluk. Adhabu ahadabul ashfari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai cikakken wannan fatan idan da gashin idanun zaka gansu wani bai haɗe da wani ba. Fatan idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikakke ne. An fahimta ko? Kadmuni hazzajaja hajibahu, hajibahu wannan ainihin ƙashin ko kuma wannan ƙashin da ke saman idanu wannan, an gane ko? A haɗe yake a kwance, ya akwai nama lab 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 kan shi, ya haɗe da gashin Muhammadin Rasulullah. Wannan ƙashin na saman idanu ya haɗe da wannan gashin, ba za ka ga tankwara ko nan ya turo, a'a, a shafe yake na Muhammadin Rasulullah. Mufallajal asnani, Manzon Allah mai haƙoransa wannan bai haɗe da wannan ba. A tsakanin haƙoran ga wata wushirya, kamar yadda Barhama yake cewa wa asnabu shagarin in tabassama yanjali ka habbi gamamin aw lakal barqi yalma'u. Wallahi tallahi banda wannan halu wannan Hindu bin Abi Hala da ya siffanta mana manzon Allah a cikin malamai na duniya, wale ba wanda ya siffanta manzon Allah kamar yadda Shehu Ibrahim ya siffanta. Amma kai ka zo na kana siffanta Ibn Taymiyyah, in ka zo na ka siffanta Ibn Taymiyyah, me za a samu a siffanta Ibn Taymiyyah? Ladan nawa za ka samu? Sani Rijiyar Lemu, maimakon ka zauna almajiranka ka koya musu, ka gaya musu siffan annaba su ji daɗi, ka zo kana faɗa musu siffan Ibn Taymiyyah, ladan nawa za ka samu? Siffanta Ibn Taymiyyah wallahi ba abin da za ka samu na lada. An fahimta ko? Sai malam ya ce wasi alfami, manzon Allah yana da faɗin baki. Bakin manzon Allah ba ɗan tsukuku ba ne, mai faɗi ne. An gane ko? Hasanuhu, ga kyawu wurin bakin manzon Allah. An gane ko? Wasi aljabini, manzon Allah yana da yalwataccen goshi. An gane ko? Jabhatuhu hilaliya, saman goshin kai kace dan jinjirin wata ne, dan daren 14. Saman goshin kace dan jinjirin wata ne. Wani haske yake tashi. Sahalal kaddaini, manzon Allah mai saukin kundukunci ne, nan kundukuncin manzon Allah a shimfiɗa suke. Yurafi an fihi ba'adu a hadidabin, yura ana gani fi an fihi a hancin manzon Allah ba'adu a hadidabin, ana ganin wani shashin ɗaukaka. Hancin manzon Allah nan ɗin nan ta nan saman nan ya taso a sama yake, Muhammadin Rasulullah. An gane ko? Hasan al-Irnaini, manzon Allah mai kyakkyawan karan hanci ne. Wannan karan hancin na manzon Allah kyakkyawa ne. Aqanahu, dogo ne. Hancin manzon Allah dogo ne, aqanahu. An gane ko? Wa azharu launin ad ajal aini tazdari, shau yake cewa wa anjalu ainin ahadabu shabari wasi'un azajju wa aqana wajhu daha mudawwarun walihiyatuhu kassan wa sadrun muwassau. To manzon Allah yana da karan hanci, shine ma'anan aqana. Ba'ida ma bainal mankibaini, tsakanin kafaɗin manzon Allah yana da faɗi. Manzon Allah na da faɗin ƙirji, Muhammadun Rasulullah. Sabdal kaffaini, mai shimfiɗaɗɗen tafin hannu. Da kamal karadisi, an gane ko? Da kamal karadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da manyan ainihin kasusuwa na joint joint. Eh, yana da manya-manyan alkaradis, wayannan kasusuwan jikin manzon Allah na wurin joint joint ɗin shi manya-manya ne. Eh, qalima lahamil aqibi, diddigen manzon Allah bai da irin cikakken naman nan, ɗan kaɗan ne naman, za ga ya tafi lub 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 lub, abin sha'awa. Eh, in ka duba yanzu namiji mai katon diddige, za ga hakan yana mai da sura shi ta koma mummuna. Ko ka ga mace mai katon diddige, za ga wannan ya mai da suranta ya koma mummuna. To na manzon Allah diddige shi ba ƙato ba ne, can madaidaici ne, ɗan ƙarami ne, sannan naman da ke wurin ma ƙarami ne, bai zama yayi tunkus yayi ƙato haka a wurin ba. Kasan lihiyatu, manzon Allah mai cikakken gemu ne. Azimar ra'asi, manzon Allah mai madaidaicin kai ne. Sha'ruhu ila shahamati al'uziniyati, sannan gashin manzon Allah ya sauko har zuwa fatan kunnen annabi. Gashin annabi ya sauko har zuwa fatan kunnen annabi, ya rufe kunnen manzon Allah. Wa baina katifaihi, tsakanin ainihin kafadun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan bayansa. An gane ko? Tsakanin nan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafadarsa ta baya, katamun nubuwata, akwai wani stamp na annabta. A jikin stamp din an rubuta tawajjaha haisu ma shi ta fa innaka mansurun, ka fuskanta duk inda ka ga dama ka je ya rasulullahi, Allah zai taimake ka. An gane ko? Kada ammahu annuru wa alahu, haske ya lulluɓe manzon Allah, haske ya ainihin kewaye Muhammadin Rasulullahi saman shi da ƙasa shi. Wa arquhu, gumin manzon Allah kan lu'lu'i, yadda ka san lu'lu'u ne. Wa arquhu, gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam adiyab minan nafahatil miskiya. Wallahi gumin manzon Allah, ƙanshin gumin manzon Allah ya fi ƙanshin tashin turaren almiski. Eh, ƙanshin gumin annabi, in annabi ya gumi in kalakata, ƙanshin shi ya fi ƙanshin tashin turaren almiski da kiba da banafsaju. Duk wa'innan turarukan nake gaya maka, wallahi ƙanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi haka. Wayata kafa'u, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan manzo a wayata kafa'u fi mishiyatihi, annabi yana karkata a cikin tafiyarsa, zaka ga tafiyarsa ba sauri ba ne can can, ba kuma tafiya cikin kasala ba, yana tafiya a tsakankanin sauri da kuma ainihin jinkirtawa, shine wayata kafa'u.
Fi mishiyati ka annama yanhaddu min sababin, kai ka ce manzon Allah irin tafiyar da ake gangarowa daga saman abun hawa, daga saman wani abu ko dutse ko wani abu da ya kama da haka. Sanda ka hau dutse mai tsawo in zaka sauko ai kaga babu tafiya da gudu sai ka faɗo. To irin wannan tafiyar a hankali a hankali, daga ɗaya aje ɗaya, daga ɗaya aje ɗaya, ita ce tafiyar Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Irtaqahu, lokacin da mutum ya hau. Wa kana yusafihu musafiha biyadihi ash-sharifa, duk wanda ya zo wajen manzon Allah annabi hannu ke miƙa mai a gaisa, ayi musafaha. An fahimta ko? Fa yajidu min ha sa'iral yawmi ra'ihatan abhariya, wanda ya gaisa da manzon Allah har ya kan ya kwana hannun shi da ƙanshin turaren abhariya, ko kuma wata itaciya ce wacce Laraba suna son ƙanshinta, ko kuma turare ne na abhariya wanda turaren nan ba wani turare a zamanin da Laraba suke son ƙanshin shi irin nan. To in annabi ya gaisa da kai kwana za ka yi hannunka na ƙanshin turaren abhariya. Wa yadauha ala ra'asi sabiyyi, annabi yakan ɗaura hannunsa wani lokaci akan jariri. Fa yu'rafu massuhu lahu min baini as-sabiyati, idan yaron ya shiga tsakanin ƴan uwan shi yara sai a riƙa gane cewa kai yau kaji annabi ya taba ka, muna jin kanshin annabi a jikinka, muna jin kanshin turare a jikinka Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa yudrahu, wajibi ne a gane cewa lallai wanda annabi ya taba shi ana ganewa tun a zamanin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Yatala'la'u wajhuhu, fuskan annabi yana kyalli, asharifu maɗaukaki, talalu alƙamari, irin ainihin kyallin wata filai lailatul badariya a ɗan daren 14, haka fuskan manzon Allah yake kyalli. Ya ƙulu na'ituhu, mai siffanta annabi Muhammad yake cewa lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu, wallahi kamun annabi ban taɓa ganin irin annabi ba, bayan annabi ko ban taɓa ganin irin annabi Muhammadu ba, wala basharin yarahu, kai ba wani mutum da ya taɓa ganin irin kalan Muhammadin Rasulullah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam shadidal haya'i, annabi ya kasance mai tsananin jin kunya ne, wattawadu'i, mai tsananin kaskantar da kai, yaksifu na'alahu, annabi na ɗinke takalminsa in ya tsinke da kanshi saboda tawadu irin na Muhammadin Rasulullahi. Wa yarka'u saubahu, in tufafin shi ya yage annabi yana ɗinkewa. Wa ya halibu shatahu, da kanshi yake zuwa ya tatso nonon akuyarsa ya sha, Muhammadin Rasulullahi. Wa yajlisu ma'a wa yasiru fi kidmati ahlihi, annabi na yin hidima wa iyalansa. In wannan tana wanke wanke ya zo ya taya ta, in tana yanka nama ya ce ka riƙe miki, ya sa hannun shi menene ya yanka. Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An fahimta ko? Bisiratin, yana kuma cikin farin ciki, yana ma iyalansa hidima cikin farin ciki, yana cikin farin ciki. Sariyatin, kyakkyawa madaukakiya. Wa yuhibbul fuqara, annabi na son talakawa, wal masakin da miskinai, wa yajlisu ma'ahum, yana zama tare da su. Wa ya'udu mardahum, annabi na zuwa ya ziyarci marasu lafiya. Wa yushayyi'u janaizahum, sannan in za su je yakan bi menene ga wasu in wani ya rasu a cikin zamanin kanta talaka. Wannan siffofin nan wanda aka siffanta annabi shine yau ga Dr. Sani Rijiyar Lemu ya zo yana siffanta Ibn Taymiyyah. Kuma abin takaicin ma wai Dr. Sani Rijiyar Lemu wai bayan ya gama siffanta Ibn Taymiyyah wai sai ya ce wai ai annabi ma na da irin wannan siffofin. Wai annabi ma na da irin wannan siffofin, annabi ne ma ke da irin siffofin Ibn Taymiyyah. An fahimta ko? Ga abin da Shehu Ibrahim yake faɗa, yake cewa wa akramihin nafsan, wallahi annabi ran annabi ya fi ran dukkanin annabawan Allah da halittun Allah gabaki ɗaya. Wa sihiran, in ana maganan suhurtaka kuma sirkai babu kamar na annabi. Annabi ne mai siriki Abubakar, mai siriki Umar, mai siriki Usman, mai siriki Ali. Wake da sirkai irin na manzon Allah? Wa nisbatan, dangane kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tunqalu min salibin ila rahimin iza ba da alamun ba da dabaku, ko iza mada alamun ba da dabaku. An fahimta ko? Annabi bai taba zama a cikin mutanen banza ba. Tun daga Annabi Adamu har izuwa na Amina duk iyayen manzon Allah na kirki ne. Manzon Allah ya zauna cikin bayin Allah ne masu sujjada, kamar yadda Allah yake faɗa mana alqur'ani, alladhi yarika hina taqum wa taqallubaka fis sajidina. Allah ya ga sanda kake miƙewa da kuma jujjuyawan da kake a cikin masu sujjada. Wannan ayan ta tabbatar mana da cewa babu wanda ya sai ci iyayen annabi yan wuta ne, domin Allah ya gaya mana annabi duk iyayen da ya shiga cikin su ya zauna masu sujjada ne, masu bauta ma Allah. An fahimta ko? So shi da shi bara ke gaya mana Wa ilman, in ana maganar ilimi babu kaman Annabi Muhammadu. Allamani rabbi ilmal awwalina wal akhirina fazadani ilma. Allah ya sanar da ni ilimin mutanen farko da na ƙarshe, Allah ya ƙara min wani ilimin. In ana maganar ilimi babu kaman Annabi Muhammadu. Wa adaban, wurin ladabi babu kaman manzon Allah. Wa ataka, wurin tsoron Allah babu kaman manzon Allah. Wa akasha'u, wurin kushu'i a cikin sallah ma, tsoron Allah a cikin sallah babu kaman Annabi Muhammadu. Wa azharu launin, Annabi mai mabayyanin launi ne. Ada ajal aini, manzon Allah mai daradaran idanuwa ne. Tasdari bi aini maha, idan manzon Allah tana wulakantar da idan bauna a wurin kyau. Ka san a cikin halittun Allah bauna tan idan tana da kyau, kamar yadda mage da daddare in kaska ta zaga idan tana haske kamar diamond, to idan manzon Allah ya fi idan bauna kyau. Muhammadin Rasulullah. Indal kamilati, yayin da ta shiga sarƙaƙiya tarta'u tana kiwo. Wa anjalu ainin, manzon Allah mai daradaran idanuwa ne mabayyana. Adabin shafari, wannan gashin saman idanun cikakke ne na manzon Allah. Wasi'u jabini Rasulullah, goshin manzon Allah mai yalwa, mai yalwa ne, mai faɗi ne. Wal kulqu awzau, duk faɗin goshin Annabi kuma ɗabi'un Annabi sun fi goshin nan faɗi. Azajju manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan gashin idanun a tsaye suke a tankwar, wani bai haɗe da wani ba. Wa akana, karan hancin manzon Allah yadda ka san pencil ko kace yadda ka san biro. Waje wuɗa mu da warin fuskan manzon Allah a kewaye take. Walihiyatuhu kassan, Annabi na da cikakken gemu. Wa sadrun muwassa'u, sannan ga ƙirji mai faɗi. Wannan ba Barhama ne yake siffanta Shehu wannan Muhammad a cikin diwani. Wannan diwani ne a cikin diwani. Shehu ya ce wa man kibuhu a azim bihi wa izamuhu, kafaɗin manzon Allah ka girmama su, masu girma ne. Hakan nan wa izamu, kasusuwan jikin manzon Allah dikamun masu girma ne. Wa rabul qadd, manzon Allah mai murabba'in tsawo ne, shi ba zan kalele ba ne, shi ba kuma dan gajere ba ne, madaidaici ne manzon Allah. Dal murabba'u, amma Annabi duk wani abu da yayi sama Annabi ya fi shi ɗaukaka. Kaza adadin, hakan nan damtsan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ablun masu girma ne. Wa ablin zira'u, hakan nan zira'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu girma ne. Murahab rahatin, Annabi ne mai faɗin tafin hannu. Walan wa da talma'un, Annabi ya buɗe tafin hannunsa haske zaka ga yana fitowa yadda ka san lu'uli da ka san tauraruwa. Wasailu atrafin manzon Allah mai dogaye yan yatsu ne. Wa gairu mushazzabin, ba yan gajajjeru ba ne, sannan ba zankala zankala ba ne, madaidaita ne. Azimu karadisin, manzon Allah yana da manyan kasusuwa na juwan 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 din jikin manzon Allah masu girma ne. Minal kalki arfa'u, duk halittun Allah Annabi ya fi su sama, ya fi su ɗaukaka, ya fi su isa a wurin Allah. Wa ashnabu sagarin, Annabi na da ruwan wushiriya. Akwai wani a ainihin bakin manzon Allah haƙoran farare ne, sannan akwai wata wushiriya a bakin manzon Allah in ta sama idan manzon Allah ya murmushi yanjali zaka ga wannan wushiriyar ta bayyana. Ka habbi ga mamin, yadda ka san ƙwayan girgije, ma'ana yadda ka san kankara. Aulakal barqi yalma'u, in Annabi ya buɗe bakinsa saboda hasken haƙoransa zaka ce walƙiya akai. Muhammadin Rasulullah. Wa hamatuhu uzma, kan manzon Allah madaidaiciya ce, kan manzon Allah mai girma ne. Li sha'arin tarajjulin, gashin manzon Allah yakan haɗe da kanshi sai kaman yayi kitso guda huɗu. Annabi baya kitso, amma gashin da kanshi yakan haɗe sai kaman kitso guda huɗu har sai an tsefe shi. An fahimta ko? Duk da ko wata ruwaya da aka ce Annabi yana tufkawa da kanshi. An fahimta ko? Wa kafitu tsarfin, Annabi in yana tafiya ya fi yin ƙasa da idanunsa. Sakitin za ga Annabi yayi shiru fawai ya kashe u da'iman yana cikin tsoron Allah. Wa azanuhu mawsulatun, in wani abu ya damu Annabi, Annabi na sadar da damuwan bi tafakkurin da tunanin Allah. Inna bi khalqi samawati wal ardi waqtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil babi allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Wa in qala, in Annabi na magana, qala al fasala, yana rarrabewa, baka jin ina, baka jin gura-gura a cikin maganar Muhammadin Rasulullahi. Wal haqqa yarji'u, duk abin da Annabi ya nufa gaskiya ne, kuma izuwa gaskiya Annabi ke dawowa. Wa yanzu lahazan, Annabi na kallo da gefen idanu ne kaman hararan ka yake. Wa wal ardi galiban, in Annabi na tafiya yafi kallon ƙasa. Ya suka sahaban, wani zubin Annabi na tura sahabbai gaba. Wal mala'iku tatba'u, mala'iku ke takewa Muhammadin Rasulullahi baya. Wajidu Rasulullahi, kaga wuyan manzon Allah yushbihu dumiyatan, ya wurin sumul sumul yana kama da sumul sumul wuyan yan bebi. Iza farraqal ash'ara, idan manzon Allah ya shi ainihin taja kansa, yabdu za kan ya bayyana. Wa yalma'u, yana kyalli yana kyalli yana kyalli. Wa kan lu'lu'il makanuni, kai ka ce lu'lu'i ne abin taskancewa. Wal miski, kai ka ce turaren almiski ne. Arquhu, gumin manzon Allah. Kai fa misla rasulillahi, kaga misalin manzon Allah lam yahza majma'u, babu wani taro da ya taba dacewa da irin manzon Allah sai mu al'umma Annabi Muhammadu. Wa ahlamu kalqillahi, sanyin hali babu kaman manzon Allah.
A adalu kalqihi, adalci babu kaman manzon Allah. Minan nasi aska, kyauta annabi ya fi kowa. Bal minan nasi ashja'u, in ana maganan jarinta kowa a gaban manzon Allah rago ne. Wa yakdimu lil ahlina, annabi na ma iyalansa hidima. Yaksibu na'alahu, annabi na dinke takalminsa da kansa. Wa yaqda'u lahaman, annabi na yanka nama ya ce mata ta riƙe mun, kuma annabi ya yanka. Wa wali sawbi yarka kai, hatta kayan manzon Allah in ya yage annabi na dinke kayansa da kansa. Ashaddu haya'an, annabi ya fi kowa tsananin kunya. Wawa ya tiliman da a duk wanda ya gaita manzon Allah taro annabi na zuwa. Wa ya gadabu lil maula, in kana neman ka ga annabi yayi fushi to a taba Allah, nan da nan za ga Muhammadin Rasulullahi yayi fushi. Ilal haqqi yarji'u, dukkanin maganganun manzon Allah zuwa gaskiya take dawowa. Walam yatawarra an halalin, annabi bai taba yin tsantseni ba, in dai halal ne abinci in ka bashi zai ci, walau hala komin daɗin abin. Walan tulfihi, baka samun manzon Allah fi galibil waqti, a yawancin lokaci in zai ci abinci ya shiba sai ya ci har ya koshi, dan kaɗan annabi ke ci. Wayar kabu a hayanan, annabi yana hawa wani lokaci jawadan ingaraman doki, manya-manyan dawakai irin su almurtujus, irin su azzirbu, irin su allahib, irin su almurtujus, haka manzon Allah yake hawa ingaraman doki in zai fita. Wa marratan, wani zubin kuma himaran, yakan hau jaki irin su ufairu ko ya afur, an fahimta ko? Wahinan, wani lokaci kuma rajilan, da kafa ne ya takallau annabi ke fita yayi tafiya. Kazalika fil malbusi, hakan nan a kayan sawa, in annabi ya sa kayansa, waɗi fa'in, annabi na son turare, zaka ji kanshi na tashi a jikin kayan Muhammadin Rasulullah. Yujalisu aqwaman, annabi na shiga cikin mutane, wala zuwaju turba'u, ana daga murya ana hira, saboda manzon Allah bai kasance mai takurawa ba. Walau kunta fazzan galizan qalbi lamfaddu min haulika, da zaka kasance mai takurawa mai matsawa, duk sahabbai za su gudu su barka, inji Allah ya Rasulullahi. Wayamzahu ahyanan, annabi wani zubin yana dan yin ba'a, yi wallifa marratan, wani zubin kuma sai ya dan mai. Amma haba mulkan, bai taba ma mulki wani ainihin kwarjini ba. Kaddu fashanu arfa'u, sha'anin manzon Allah ya wuce haka, ma'ana babu wani abu wanda manzon Allah, babu wani mulki da ya taɓa burge manzon Allah. Wa ma haqqaral miskini, annabi bai taɓa wulaƙanta miskini ba. Yad'u jami'ahum, yana kiran dukkan su ila Allah wa billahi jami'an wa billahi maulal kalqi, yakan kira su zuwa ga Allah ne majibancin lamarin mu. Zalkalka yajma'u, a wurin Allah annabi ke nema ya tara bayan Allah su je can. Wa akramahul maula ajalla karamatin, lalle Allah ya girmama wannan karama, ya girmama wannan girma ta annabi Muhammadu. Wa kassasahu, ya keɓance shi mallil kalaiki yanfa'u, mai amfanan halitta, Allah ya keɓance manzon Allah da keɓantar da babu wanda ya irin wannan, ya samu irin wannan. Alaihi salatu lahi, salatin Allah ya tabbata a bisa manzon Allah. Ma zarra shariqun, matuƙar mai bullowa ya bullo, matuƙar mai yabo ya yi gabo. Wagannat hamamatun, matuƙar kuciyaye sun yi kuka. Alal gusin, a bisa reshe, tasja'u, suna yin saja'i, suna saja'i, suna kuka, suna kukuru kuku. Allah ya ma annabi salati adadin kukan kurciyaye. Wa ma rudda zai muddari, matuƙar an dawo da zalincin zamani, an sa hatin lazi, a bisa wannan farfajiyar da yuzakribu amdahan, wanda yake kawanta yabo, wa yashdu, yake rerawa, wa yasda'u, yake yin saja'i. Wa alin wa ashabin, salatin ya tabbata bisa alayen manzon Allah da kuma sahabban manzon Allah. Mada qauli shayyiqin, nan gaba ga faɗan mai begen so da yake cewa a barkun ba da, shin walƙiya ce ta bayyana na hawal marabi'i, daura ga gidaje ya lama'u take kyalli muke gani. Sani Rijiyar Lemu, kaji inda malamanmu suke siffanta annabi Muhammadu. Eh, ba kansu suke siffantawa ko wasu shehunnansu ba. Annabi ne Shehu Ibrahim ya siffanta, wanda duk kai masoyin annabi in kaga wannan lecture sai ka ji daɗi. In ka ji wannan bayanin na Shehu Ibrahim wallahi sai ka ji daɗi. To saboda haka Sani Rijiyar Lemu, shawara muke baka, dan girman Allah ka zo ka zo na kai istighfari dubu bisa dubu. Domin ka yi tashbihul adna bil a'la. Ka siffanta mafi kaskancin bayi da kuma mafi girman bayi, har ma kake nuna cewa wai annabi na da irin siffofin Ibn Taymiyyah. Ba wai Ibn Taymiyyah ke da siffofin annabi Muhammad ba. A'a, wannan ba ƙaramin kuskure bai da kuma son zuciya. Shi yasa muke cewa Ibn Taymiyyah shine annabin ku. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.